Kallo da sauraro,
A cikin shirinmu na mahadadar kasuwa, ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su zo su ji sunan ka ɗan takaitaccen bayani.
Sunana Ali na Arziki, kuma ina sai da nama ne a nan Kara Abbatuwa. Nan Kara Abbatuwa. An haife ni a Yobe State, na taso a Kano State. An haife ni 1975, har ƙarshen rayuwata na zo dai nan Abuja wajejen zamanin mulkin Abacha. Ake ta gwagwarmaya har kawo yanzu. An yi karatu ɗan sama-sama, aka ɗan yaɗa dai, ba a yi nisa ba haka. To, a nan na tsaya.
Ranka daɗe, adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
Ni za a samu adadin matasa kamar aƙalla kamar mutum 10 haka ko zuwa 12, ba za su wuce ba gaskiya. Da yake kamfanin nawa ɗan ƙarami ne, jinjiri ne, bai nisa ba tukuna.
Ƙarami ake fara.
Shi ne yayi.
Ranka daɗe, kamar shanu nawa kake yankawa a rana ɗaya?
Eh, ya danganta da yanayin kasuwa. Kin san kasuwa wani zubin takan sama, wani zubin kuma ta ƙasa. Kamar yanzu da kasuwa ta ƙasa, ina yanka saniya ta guda ɗaya ta ishe ni. Amma idan kasuwa ta sama, har shanu huɗu ina yanka, shanu uku ina yanka, kuma ya ƙare a cikin lokaci ƙalilan.
Ranka daɗe, me ya fi baku matsala a wannan kasuwancin naku?
To, gaskiya abin da ya fi ba mu matsala a yanzu dai daga kai da ƙafa, kai da ƙafa ma ya fi ba mu wahala gaskiya a yanzu dai, shine kasuwarsa ba ta tafiya yadda ake so. Dole kuɗi sun taru gurin mai kai da ƙafa, saboda cinikinsu gaskiya baya tafiya yadda muke so. Muna roƙon Allah, Allah ya ɗaga darajar kasuwancinsa, sa hotel ne zuwa su wani restaurant ne, muna fatan Allah ya sa su ma su gane lallai Kara Abbato muna da ɗan sauƙin lamari, su zo su shiga cikin lamarinmu, su dinga taimaka musu. Domin nama yana tafiya, hanji yana tafiya, amma kai da ƙafa shine yake ɗan ba mu wahala.
Ranka daɗe, wani irin nasarori ka samu a wannan kasuwancin naku?
To, ai ko wannan maganar da muke da ke ma ai nasara ce, ko ba haka ba ne ba? A ce an zo har gurinka an ce ana so za a yi magana da kai gidan talabijin, ai daraja ce. Yanzu karanta wanda yake America ma ya buɗe zai iya gani na. To, kin ga wannan ma ai nasara ce, ko ba gaskiya ba ne ba? Eh, da ɗan siriri ne ni, gashi yanzu na zama ƙato. To, kin ga wannan ma ai nasara ce ko? Ai mu gaskiya nan gurin ba irin naman da bana sayarwa. Naman dambun nama ne, kilishi ne, na tsire ne, na masu abincin saidawa ne, na 'yan bulangu ne, komai mu ina sayarwa a nan gurin. Sannan kuma fuska ta yawanci ba ɓoye fuska ba ce, especially ma ba kamar a ce irin ƙabilun nan, don gaskiya ni na sun fi support ɗina, ba ni goyon baya fiye da ma Hausawan mu. Da yanzu inda da safe ne kuka zo nan gurin, gaskiya ƙabilu suna da yawa a nan gurin wanda suke sayan nama a guna, yara da manya da yawa. Sun fi bani goyon baya a kasuwanci na gaskiya.
Fatan alkhairi za ka
Fatan alkhairin da zan muku, wannan gidan talabijin naku Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Sannan kuma addu'a ta, Allah ya sa ku hau kan irin su DSTV, irin su Go TV, manya-manyan gidajen talabijin wanda kuma za ku shuhura a duniya, ku dinga karɓar irin manya-manyan tallika wanda za a gan ku, ku yi promoting ɗin mutane, ku yi promoting ɗin matasa wanda yanzu su ne ƙashin bayan Najeriya ma ko ƙashin bayan duniya, wanda su ne yanzu gaskiya suke a bayan matasa, su ne suke da ƙarancin ayyuka. Mu mun riga mun yi nisa, ko ba gaskiya ba ne? Mun riga mun ɗale a feda, ko ya aka zo za mu bubbuga. Amma akwai matashin da gashi ya yi karatu, wani yana da digiri, wani yana da diploma, wani da abin nan, wani da NCE, amma gashi ba aikin yi. Masu son mu'amala da ni suna zuwa Kara Abbato, duk inda suka ce Ali na Arziki mai nama, magana ta ƙare kawai. Lamba waya na 080 3636 2431, shine tsohuwar lamba na da ta ko ina kawai.
Ali na Arziki mai sai da nama a kasuwar Abbatuwa. Masu kallo da saurare, kun je da har hiranmu ya kasance da shi.